Idan ka ce matakai kan halin da ake ciki, to wani hali ne? Hali na taɓarɓarewar doka da oda saboda son zuciya. Zanga-zanga dai ba tsarin ba ne, ba ma karantar da ita. Dan mun san akwai hanyar da za a iya samun zama lafiya ba sai an zub da jini. Bari in baka wani tarihi a gurguje. A 1991 wani fasto ya taho daga Germany, ana kiransa Bonnke. Akan zai zo ya wa'azi a Kano. Ka duba tsakiyar garin Kano. Kuma da suka tashi tura takardar gayyata ce su da ajami. Ajami. To ka san mu ake so a kawo a tsokane mu a cikin Kano. A lokacin muna 'yan jami'a 91, muka taru samari muka ce to mu je filin sallar idi na Ƙofar Mata mu roki Allah ya kaɗe mana wannan fitina. Muka ce amma jama'a kar ku zanga-zanga, mu dai roƙon Allah muna tawassuli. Amma wallahi da muka tashi kafin mu je Ƙofar Mata za mu je mu ga sarkin Kano, muna juyawa sai muka ga adadin jama'ar da ke bayan mu sun ninka mu sau uku. Mun kwaso buyagi da yawa. Aka fara musu yabo ana jihadi, wannan shine jihadi. Wannan isa na maka illar zanga-zanga kenan kafin a je ko ina. Ba manhajin mu ba. To amma idan wasu sun yi haka ɗin ya haifar da abu, wasu kai suna goyon bayan su. To me maganin? Tambayar ka kenan. Maganin shine masu mulki su kamanta adalci. 'Yan majalisu da suke samun albashi kuɗaɗe masu yawan gaske, jama'a na cikin yunwa. Tsaro a kula. Shugaban ƙasa a bashi kowace irin shawara ta gari, ko malamai suna yi, ba su za su gaji ba. A yatsa ɗaya ba ta cin taliya, na sha faɗa. Ka jarraba ka gani. Yatsa ba ta cin taliya. Ina nufin shi kaɗai ba zai iya. Yana buƙatar shawara ta gari. Idan masu ba da shawarar nan suna wurin ne su cika aljihunsu kawai, ba abin da za ki tsina na alkhairi. To abin da ya kamata kenan. Me ake buƙata? Guda biyar na faɗe su. Abinci ya wadata, kiwon lafiya, ka ilmantar da mutum. In mutum jahili sai aiki irin na dabba. Ilimi kan hana ka aikata abin da yake ba daidai ba. In kana son ka lalata mutum, ka lalata ilimi. Me ake yi da yawan zanga-zanga, zanga-zanga? Jami'a kullum karatu ma ya lalace. Hatta kai digiri ɗin ƙasar nan ana rena shi a wani wuri. Aikin masu mulki da 'yan siyasa da sauransu da malamai a ita bayani. Kamar da samar da kuma harkar ainihin wuta da lantarki da ruwa da sauransu misali. Wannan shine abu na farko. Na biyu, mu gyara tsakaninmu da Allah. Muna da ayyuka marasa kyau da yawa, cin amana. Yau za ka ga almajiri, za ka ce kai ga ƙosai ka je ka raba. In ya runtuma ya ruga da gudu, sauran sai da hali. Na kuma kana zagin gwamnati? Bayan kai ma kana da tsaye tare da kai? A nisanci ƙoƙarin ɓoye gaskiya saboda tunanin ayan na faɗa zan rasa kujerar hajji daga wasu malaman kenan in ta kama akwai su. Siyasan ma tsaftace ta. 'Yan jaridun yammacin duniya su daina sanya mana bakin hakan harkokin. Ba ku yi bincike ba, kawai ku ce ai kaza kaza, an yi kisa, an yi kisa da sauransu misali. Har cikin abin da ya faru akwai wasu sun fito suna zantuttuka marasa kyau. Saboda haka kiran da muke yi shine kamar da na faɗa, gwamnati ta dawo ta kalli abubuwan da aka yi kuka da su. Bayan ce an gyara, to me kuke nema kuma? A cire, a kawar da SARS, an ce an cire. An kawo SWAT. Na ɗauka sai a kalli abin in daidai, to sai abin kuma ya tashi ya canza salo. A'a, wane sai dai ya tafi, wane sauka ba kujerar mulki. Haka ake sha'ani? To kaga ba a nemi a zauna lafiya. Ba a nemi a zauna lafiya. Na ɗauka an ce tsari ake na zaɓe. A jira 2023 mana. Je ƙuri'a ka kaɗa, ka kori shugaban za ka kore shi. Amma ta yaya wanda jama'a ce ta zaɓe shi a tsarin da ake bi? Ba a kai wannan lokacin ba. Waye aka taɓa masa haka a ƙasar nan? Gaya min, ba yi shugabanni a Najeriya ba da suka yi ɓanna iri-iri? Me yasa ba musu zanga-zanga ba, alal misali? To wannan sai ba da dama a fahimci, okay, to wani ɓangare ake so ake targeting, wasu ake nufi da sharri da alkaba'i da mutum, da kuma mugun haɗin kai na ruɓaɓɓu cikin mu. Na sha faɗa, mu ne al'ummar da idan abokanan zamanmu nasu ya samu su so shi mu taya su son shi. In namu ya samu su ƙi shi mu taya su ƙin shi. Wannan halin mu ne. Ina nufin duk wanda Allah ba shi mu haɗu, kowa ya zama shugaban ƙasa, ba shi goyon baya ya haka Allah ya tsara mu a wannan ƙasa. Ba kuma za mu sauka daga karantar addinin mu ko ɗaya ba. To wannan shine, ba lokacin lecture ba ne nake baka. Tambaya kai a taƙaice nake baka, a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe wuri guda.